Rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau zai nuna muku yadda za ku ɗauko contact address na MemeFi daga Bybit Exchanger zuwa OKX wallet. Kafin nan, idan yau ne farin shigowar ku wannan tasha, ina neman alfarma da ku daure ku danna min alamar subscribe. Idan kuma kun taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ku daure ku danna min liking. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update akan mining da kuma crypto, sai je joining. Da farko za mu shiga cikin Bybit tamu kamar haka. Sorry. Ga Bybit tamu nan gurin mun shiga. Yawwa. Bayan mun shiga cikin Bybit kamar haka, za mu jira ta buɗe. Kafin nan zan ɗan ƙara muku wani ɗan bayani a kai. In dai ka san ka yi MemeFi kuma ka zo ka yi claiming ɗin shi zuwa wallet, to gaskiya in dai ka yi shi da yawa ko ma dai kaɗan ka yi shi, to ka daure, in dai kana da hali kenan, ka sa musu wannan gas fee ɗin in dai yana da yawa. In dai yana da yawa, ka sa wannan gas fee ɗin ka yi ka turo abunka a exchanger, lokacin da ka ga dama ka saida abunka. Sakamakon in dai ka ce swapping za ka yi, to wajen swapping za su tun farko ma daga Telegram ɗin sun caji na turowa. Sannan idan ya zo cikin OKX ɗin, idan ka ce za ka yi swapping nan gurin zuwa USDT, ka ga kenan ba ka buƙatar gas fee, to sai sun yi charges nan ma wajen swapping ɗin. Sannan wajen turowa, wannan dalar da za ka turo daga nan zuwa exchange da za a yi ma da za ka yi P2P ka cire kuɗinka, nan ma sai sun yi charges. Ka ga tun a nan kuɗinka duk sun bi sun tambaɗe a kan hanya. Ka gane? Amma idan ka sa wannan gas fee ɗin suka yi charges ɗin shi, shi kenan ka wuce gun. Abin da za ku yi kenan. To yanzu dai bari mu ci gaba da bidiyon mu. Da farko za mu shiga inda aka rubuta deposit kamar haka. Bayan ka shiga deposit, kamar yadda dai aka saba, ga inda aka ce deposit crypto, sai ka taɓa. Bayan ka shiga deposit crypto, me za ka yi a nan shine sai ka yi searching ɗin MemeFi. Za ka yi searching ɗin MemeFi kamar haka, sai ka latsa. Bayan ka yi searching ɗin MemeFi ka latsa, za ka ga ga network ɗin da suka yi amfani da shi nan, ga nan SUI ɗin nan, sai ka taɓa shi. Suka ce "Make sure that the chain type you make deposit to is the one you make withdrawal from SUI", sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka, ga inda aka ce notice nan, sai ka yi masu OK kai tsaye dai a taƙaice. Idan kuka kula, wannan network ɗin ba shi da memo kamar yadda aka saba. Za ku ga su TON, idan aka ce network ne na TON, za ku ga akwai memo, wasu nambobi a ƙasa, a ƙasan wannan abun gan. To amma shi wannan kawai wannan za ka ɗauko wannan address ɗin, shi kawai za ka yi clicking, za ku gani ga nan you have already ya riga ya yi copy. To sai ka shiga cikin wannan ɗinka. Bayan kenan ka sa gas fee ko kuma ka yi swapping ɗinka, tunda mutane na ga wasu swapping suke yi. Yawwa, za ku gani ga ya nan. Idan za ka tura, sai ka je kan in USDT za ka tura, sai ka taɓa sending haka. Za ka ga USDT ta bayyana nan. He kana da coins a gurin, sannan za ka ga coins ya bayyana a gurin. Kun ga ban da coins a gurin, sai ka je ka nemo MemeFi ɗinka. Misali, ina har yanzu ni ma bai sauka ba gaskiya. Ɗazu kuma na ga kamar na gan shi, amma kuma ina ya shiga? Yawwa, sai ka je ka nemo MemeFi naka. Kana zuwa, a ce wannan USDT shine MemeFi naka, sai ka shiga. Kana shiga, me za ka yi? Akwai gurin da aka ce sending, ga nan, sai ka taɓa sending. Kana taɓa sending, ga gurin da suka ce "Enter wallet address or ENS domain name". Misali, kawai abin da za ka yi, sai ka shiga. Za ka iya dannewa ka sa, za ka iya ka taɓa kuma wannan paste ɗin. Kana taɓa paste, kun gani da yake ne address ɗin da na ɗauko ba nasu ba ne ba. Kun gani ba shi a gurin, ba shi. Inda shi ne kawai shi kenan, sai in yi confirm. Sun san ba address ɗin USDT ba ne na ɗauko, address ne na MemeFi. Sai ka je sai ka sa wannan ɗinka.
Sai ka sa PIN ɗin nan da ka sa, in recovery kai da fingerprint ɗinka ko wani abu, to kawai sa musu za ka yi, ka tura musu ba tare da wani abu ba. 'Yan mintunoni idan ba congestion za yi shigo cikin lokaci. Idan kuma akwai congestion, to gaskiya dole sai ka jira sannan ya bayyana. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.